Gaskiya takwas game da abubuwan da dole ka mallaka idan har yanzu kana jin cewa rayuwarka tana hannun wani, ko kuma kana ganin kaddara tana wasa da kai, to lallai baka kai ga matakin farko na sanin kanka ba. Akwai wasu ɓoyayyun gaskiya guda takwas waɗanda muddin baka mallake su ba, za ka dawwama a matsayin ɗan kallo a yayin da suke buga wasa. Ga su nan na fito muku da su daki-daki. Gaskiya ta ɗaya: incarnation, zaɓinka. Kafin ka zo duniyar nan, kai ne ka zaɓar wa kanka gidan da aka haife ka. Wannan shine babban sirri, human incarnation. Ba kuskure ba ne ko hatsari da aka haife ka a inda kake. Wani shiri ne na ruhinka domin cimma wani buri. Zan ɗauki lokaci in yi muku bayanin yadda wannan sirrin yake faruwa dalla-dalla, domin akwai addini kamar Musulunci da yake alakanta wannan da ranar alastu bi rabbikum. Idan dukkan rayukanmu suka amince da Allah kuma suka amince suka karɓi amanar rayuwa, faɗar cewa ka zaɓa tana nufin ruhinka ya amince da ƙaddarar da aka tsara masa, kamar gidan da za a haife ka, domin jarrabawa da darasan da kake buƙata don ka girma. Gaskiya ta biyu: destiny, the lesson. Ƙaddara madubi ce. Abin da kuke kira ƙaddara abu ne da kuke da ikon murzawa yadda kuke so. Duka matsalolin da kake gani ta ranar da aka haife ka ba cikas ba ne, darussa ne, markers da aka ajiye don su nuna maka inda ya kamata ka tsaya da inda ya kamata ka nufa. Gaskiya ta uku: pain and suffering, damuwa da kuma kunci. Ɗan adam baya bunƙasa ta hanyar wahala, suffering. Yana girma ne ta hanyar ciwo, damuwa, pain. Ciwo wani saƙon gaggawa ne, signal da yake nuna maka cewa akwai abin da kake buƙatar fahimta ko gyarawa. Amma wahala ita ce abin da kake ƙarawa kanka lokaci wanda ka ƙi karɓar gaskiya, ko lokacin da kake tarƙe abin da ya kamata ka bari. Ciwo yana sa ka girma, wahala kuma tana dakushe ka. Gaskiya ta huɗu: reflection, addu'a da yanayin zuciya. Ko nawa ne yawan addu'o'in da kake yi, muddin yanayin zuciyarka, internal state, bai yi daidai da abin da kake nema ba, to babu amsar da za ta zo maka. Dukkan mutanen da suke shigowa rayuwarka madubi ne na abin da yake cikinka. Ya rage gare ka ka zama mai hankali, ka kuma fahimci cewa me yasa ka haɗu da su. Gaskiya ta biyar: consciousness. Kai ba wanda kake tunani ba ne. Abin da ka sani game da kanka ginin ƙwaƙwalwa ne kawai. Wancan kai ɗin da kake gani a cikin kanka tantancewa ce kawai, identification. A zahiri kai wani babban consciousness ne, hasken sani wanda yake gudanar da rayuwar ɗan adam. Babban aikin kowane ruhinmu shine ya farka daga wannan baccin. Gaskiya ta shida: responsibility. Kai ne mai alhakin komai. Kai ne mai alhakin komai da yake faruwa a rayuwarka. Ba ina nufin kai ne mai laifi ba, amma kai ne mai ikon gyarawa. Wannan bayanin yana nufin sa'o'i 4 na tattaunawa domin ka fahimce shi. Amma ka sani, muddin baka karɓi wannan alhakin ba, baka da iko akan canzawa. Gaskiya ta bakwai: the illusion of time, ruɗin lokaci. Lokaci ƙarya ne. A zahiri future ba ta nan. Ƙwaƙwalwarka ce take amfani da ra'ayin gobe don ta tsara abin da kake yi yanzu. Zan ɗauki lokaci in fito maka da wannan sirrin kimiyyar yanzu da ƙwarewa don ku daina fargabar abin da bai zo ba. Gaskiya ta takwas: divinity within. Gaskiyar tafi kowace zafi ita ce abin da kowa yake kira Ubangiji baya can wani guri mai nisa. Tunanin cewa ikon yana wajenka ruɗi ne na ɓoye gaskiya. Ƙarfin da kake nema yana cikin dandalin zuciyarka, idan har ka san yadda za ka buɗe ƙofar. Idan kana da tambaya akan kowace gaskiya a nan, ka rubuta min, zan amsa ma daki-daki a cikin bidiyo. Aminci da albarka a gare ku.
Ba ku ba ne kuka sauya, idon ku ne kawai ya buɗe yanzu.